Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan dandali namu na dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotannai da muhimman kalamai da muhimman bayanai ta fannin siyasar jihar mu ta Kebbi. A daidai wannan gabar mun yi baƙi manya-manyan zakakurai waɗanda aka san su wurin fashin baƙi na siyasa, wato masana fannin harkar siyasa. A daidai wannan lokaci waɗanda za mu tattauna da su sun haɗa da Usman Shehu Amala, wanda aka fi sani da Usman Amala. Usman, mu ne maka barka da shigowa wannan dandali. Sannan kuma a ɗayan ɓangare akwai matashin nan mai fashin baki na siyasa wanda aka fi sani da Aruwan Mallam Abdullahi Gwandu, wato Ahmad Abubakar Gari. Mu ne maka barka da zuwa. To, masha Allahu, a daidai wannan gabar, insha Allahu, kamar yadda muka saba har kullum, za mu yi amfani da wannan dama duba da cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ta Najeriya ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama domin tofa albarkacin bakin shi, musamman abin da ya shafi harkar siyasa, a daidai a lokacin da ya kamata a ce matasa sun shigo cikin harkar siyasa, sun tsunduma, sun kuma ba da tasu gudunmuwa a matsayinsu na 'yan ƙasa ba tare da cin zarafi ko kuma sukan lamirin kowa ba. A daidai wannan gabar za mu yi amfani da kundin tsarin mulki sashe na 39 wanda ya ba mu kowane ɗan ƙasa dama domin tofa albarkacin bakin shi, sannan kuma da kuma sashe na 22 wanda shi ya ba wa 'yan ƙasa dama domin su samu damar yaɗa waɗannan kalamai da kuma waɗannan bayanai ta kafafen sadarwa ba tare da suka ko cin zarafin kowa ba. Idan zan fara da kai, Usman Shehu Amala, tambayar da nake son in yi maka, shin in an ce gwamnati, me ake nufi da gwamnati? Bi ma'ana gwamnati, a ce gwamnati, me ake nufi da gwamnati?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. So a taƙaice, bisa ga tambayar da kai, ya an ce gwamnati, gwamnati tana kama da mutane. Wadda ake mutane ke yin ta, kuma ana yin ta don mutane, kuma ana wata da ita don mutane. Ma'ana jama'a su ke taruwa su yi kafa gwamnati. Kuma idan suka kafa gwamnati, ana yi musu abubuwa na more rayuwa da ci gaban ƙasa. Kuma su ke iya sake canza gwamnati. So ma'ana idan ka ce kalmar gwamnati, jama'a gwamnati.
To idan zan ci gaba da tambayar ka, duba da cewa ba da jimawa ba muka samu labarin cewa talakawan jihar Kebbi sun yi koke ga gwamnatin jiha, wanda yake wannan koken nasu gwamnati za a anshe shi. Abinda nake so in ce a nan shine koken talakawa bai wuce a buɗaɗa gwamnati ba, a taimaki al'umma, wanda yake a halin yanzu da muke wannan magana gwamnati ta anshi wannan kira na talakawa. Me za ka ce game da wannan?
So alhamdulillahi, a wannan gaba zan ce alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya ba mu gwamnati ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wadda ga tarihin wannan jiha tamu ta Kebbi, ina ganin ba a taɓa samun gwamnati irin wannan ba.
Wato kana son ka ce ya zama zakaran gwajin dafi.
Sosai, saboda al'amari ne wanda mutane suka yi korafi, suka ce ya kamata a yi kaza, kuma gwamnati ta saurara kuma ta aiwatar su. So alhamdulillah, wannan ci gaba ne ba ɗan ƙarami ba.
To yanzu kana nuhin ka ce su talakawa ta fannin su wanga al'amari da ake ƙoƙarin yi ko aka yi aka so ma ana yi, wato abu ne wanda sun ji daɗin shi, suna farin ciki da shi.
Sosai sosai, kai kanka ai ka samu labarin haka, wanda jama'a sun yaba sosai, tun daga ayyukan da aka yi a cikin garin Birnin Kebbi da kuma wajen garin Birnin Kebbi, da kuma yadda jama'a suka yi to shekaran jiya suka yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Aka yi lafiya, aka gama lafiya, kuma aka zaɓi dukkanin 'yan takarar jam'iyyar APC, ciyaman 21 da kansila 225, wanda duk jam'iyya mai mulki ta samu. So wannan ɗaya ya isa ya nuna maka irin yadda gwamnati ke tare da al'umma kuma take taimakon su. So alhamdulillah, just recent, kamar yadda ka ce, akwai yunkuri wanda gwamnati ta yi na ƙara faɗaɗa sha'anin mulki na gwamnati. Muna da ciyaman 21 a jihar Kebbi. Su kuma mai girma gwamna, saboda a Jama'a dai su ƙara kusanta gwamnati.
Ya jawo talakawa kusa gare shi.
Sai aka ce ya kamata a yi gundumomi na ƙauyuka waɗanda ake ce ma area development a turanci. So kuma aka ce a yi supervisory councilors duk domin su ƙara
taimaka ma gwamnati domin talaka mai ƙaramin ƙarfi ya samu kai kusa ga gwamnati.
su kai So wannan kenan. To kaga wannan abu da aka yi ya nuna cewa gwamnati tana sauraron jama'a kuma a shirye take ta taimaki Jama'a.
al'umma.
Wanda mu alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah, wannan tsari da mai girma gwamna ya da shi na yin kantomomi na gundumomi da kansilolinsu, jama'a da dama sun ji daɗi kuma an nuna farin ciki, wanda muna fatar akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda mun samu labarin suna nan tafi wanda za a fi suwa, musamman kila ƙara masu ba mai girma gwamna shawara da
a turanci ana kiran su special advisors.
To da kuma wasu ayyuka na musamman da mai girma gwamna zai isuwa.
To duk don me yasa za a yi waɗannan ayyuka?
Duka domin a ƙara kyautata ma jama'a, sannan a ƙara cika alƙawalan da an kai wajen yaƙin neman zaɓe na 2019. So alhamdulillah, kamar yadda dai ka gani, jiha dai abubuwa na ta taya yadda ya kamata kuma ba tare da an ciwo bashi ko ina ba.
To muna godiya sosai. A Malam Ahmad Abakar Gari, zan juya akalar tambaya ta zuwa gare ka. Wato tambayar da nake son in yi maka, sanin kowa ne cewa jihar mu ta Kebbi jiha ce wadda an santa da zaman lafiya da kuma noma, wanda ake kira tushen arziki. A kwanan nan muka samu labari ga kafafen yaɗa labarai, gidajen talabishin da rediyo, cewa wani bawan Allah da aka hira da shi ya hito yana suka jihar Kebbi, ko kuma in ce yana bayyana nashi ra'ayi cewa shi bai san ana noma a jihar Kebbi ba, musamman noman shinkafa. Me za ka ce game da wannan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A al'ummar jihar Kebbi da arewacin Najeriya, ina muku barka da wannan lokaci da kafar sadarwa tamu da muke zanta wa'annan manufofi na jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya da kuma jihar Kebbi. A comrade, idan ban kace maka hanzari ba, aini wannan zance shi wannan ban ko kai adawa ce yake yi ba. Dan nan ya faɗa cewa shi siyasa ce, kasuwanci ne yake shago. To ina jin da ya zo shagon da ya buɗa na mai girma gwamna, da ya kashe shagon, to sai ya buɗe wani shago kuma wani gefe. To ni ka sani comrade, ni ban ko kai wannan ai ba siyasa ta ya ci kai ba, ba adawa ta ya kai, hasada ɗaya ta kasancewar nan an bari da shi. To ai in baka mance ba kai comrade, an ba shi ciyaman na riko.
Wai wato shi ya taɓa ciyaman ne?
Ya taɓa ciyaman, bai kulla kowa ba, yawan tenuwa. Abinda ma ya to ya gurɓata ma tahiyar, akwai abin ga poverty reduction da ake yi, ana ba
Wato rage raɗaɗin talauci ga talakawa.
talauci Waɗanda ake ba talakawa naira 5,000 5,000. Sai ya zo ya kulle wannan kowa, saboda jam'iyyar APC ta kowa da kowa ya taru aka yi ta. To ya zo ya rufe wannan kowa, an ka nuna mai ba daidai na ba, ya ce a shi ga yadda zai gudanar da.
Ko wannan rufe ƙofa shine dalilin da yasa ba a sake ba shi damar komawa?
Shi na ya hana mishi dama koma, saboda shi ba ci gaban al'umma ya kaso ba, ci gaban kanshi kawai yake.
To yanzu da yake ta cewa ba a noma a jihar Kebbi, ya kaka kallon wanga magana?
Wannan comrade, wannan shirme.
Bata zama suka ko ba ka kallon cewa shin suka ce ko kuma yana son ya kawo wani rudani ne ga mutanen ƙasashen duniyar da ke ganin cewa ana noma, domin su taho jihar Kebbi su kawo tallafi a ci gaba da noma kamar da aka saba?
To ai comrade, ai ita gaskiya guda ce. Ga kamfanin shinkawa nan WACOT, ga kamfanonuka na, akwai wa'yansu ma da za a ƙara buɗewa. Gwamnati ta ba su wuri, za su kawo kayan aiki domin su assasa noman shinkafa nan ma Zauro, nan Tudu, nan A ƙara buɗa.
Wato a ƙara buɗaɗa.
WACOT na nan, ga shinkafa nan, mutanen mu Suru da ina da Bagudo da ko ina suna shigowa da san jihohi, suna shigowa suna sayan shinkafa. Yara matasa inda ake turo ma miliya miliyan kuɗi Suna sayan paddy rice, ana tura ma kamfuna, ana milling ɗinta, ana maishe ta shinkafa. Don hakan ga wannan abu da shi ke yi shagube ne kawai yake yi na son ran shi, dan dama ya ce shi siyasa shago ne, ci hanyar kasuwanci.
Duba da cewa ana noman shinkafa a jihar Kebbi, a kwanakin baya, ko in ce shekarun baya, mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taho nan jihar Kebbi inda aka yi dalar shinkafa, kuma an ga shinkafa a ƙasa. To ita wannan shinkafa, idan har da gaske ne ba a noman shinkafa a jihar Kebbi, to ita wannan shinkafa ina aka samu?
To kuma ai shi in mai saurare bai ji, to na tabbatar da ai shi na da ido. Sannan dalar shinkafar da an ka yi tun zamanin su Sardauna ba a taɓa irin wannan dala ba. Dalar shinkafa da an ka yi jihar Kebbi, jihar Kebbi ta ansa sunanta na zaman lahiya, kuma jihar Kebbi ta ansa sunanta na noma. Har gobe tuwo hina nan suna ne tuwo, ba mai canza mai suna.
To Alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu da sauraro, a daidai wannan lokaci za mu ɗan tahi hutun takaitaccen lokaci. Kada dai ku manta kuna tare da mu a wannan dandali mai suna dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke tattauna batutuwa da kuma kalamai na siyasa tare da matasa haziƙai masu fashin baki a fannin siyasa. Daga cikinsu akwai Usman Shehu Amala, akwai kuma Ahmad Abubakar Gari mai suna Arwan Malam Abdullahi Gwandu, sai ni Yaya Abubakar da na jagoranci wannan shiri nake cewa ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kar dai ku manta kuna tare da wannan dandali namu na dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke tattauna kalamai da kuma muhimman bayanai na siyasa. A daidai wannan lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A Usman Shehu Amala, ba da jimawa ba gwamnatin jihar Kebbi ta ba da tallafi ga ɗalibai 'yan jihar Kebbi har kusan mutum 262, inda yake a 2 ga watan Fabrairun 2022 aka nuno cewa, aka hakaito labaran cewa dandalin iyaye, masoya da kuma abokan arziki sun rikayi waɗannan yara har zuwa filin tashi da saukan jirage, inda suka kama hanya domin su je ƙasashen waje su yi karatu na likitanci da kuma injiniyanci. A daidai wannan gabar, ya za ka kalli wannan al'amari?
So gaskiya wannan abu ne wanda an abin nuna farin ciki sosai. Da farko dai, tun taho mai girma gwamna a matsayin gwamna shekara ta 2015, kai kana da labari, kuma duk wani ɗalibin ilimi a wannan jiha yana da labari irin yadda mai girma gwamna ke biyan school fees ga ɗalibai shekara duk.
Wato kuɗin makaranta kenan.
Kuɗin makaranta wanda ake kira scholarship. Wanda ina ganin kana ɗaya daga cikin shugabannin ɗalibai na wata makaranta da ka yi, wanda ni ma yana ciki, wanda ba a taɓa shekara wadda mai girma gwamna bai ba da wannan scholarship ba. Har lokacin da aka shiga ibtila'i na COVID-19, mai girma gwamna sai da ya biya waɗannan kuɗi ga kowace makaranta, wanda kowane shekara ma da muke ciki yanzu haka ɗalibai na receiving alert, that is refunding din school din fees ɗin da suka biya makaranta. So ɓangaren ilimi, gaskiya mai girma gwamna ya kamata a jinjina mai sosai. Ya yi namijin ƙoƙari. NECO da WAEC shekara duk ana biya. So gaskiya gehen education sector, mai girma gwamna ya ƙoƙari.
Harkar ilimi.
Harkar ilimi. So abin da ya faru wanda ake magana na ɗaukar ɗalibai 'yan asalin jihar Kebbi domin su je su karanci medicine, wato likitanci, da kuma engineering. So abu ne wanda ya zamanto abu ne na a yaba. Saboda mi? Saboda ɗiya ne na talakawa aka ɗauka, kuma aka bi cancanta, aka yi musu jarabawa, duk wanda ya ci aka wuce da shi.
To ban katse hanzarinka ba, Usman Amala, ba da jimawa ba aka samu wani ya te a gidan yada labarai, kafafen yada labarai, inda yake nuna cewa wai wannan ɗaliban da aka ɗauka bai cancanci a ɗauke su ba, ko kuma yana ganin cewa akwai wani abu bita da ƙulli, inda yake nashi tunani wai an kai su ne saboda a yi siyasa, a nuna cewa za a yi biya musu kuɗin makaranta, ba tare da gwamnati ta yi shiri ingantacce wanda zai sa su yi wannan karatun lahiya su ƙare lahiya ba tare da sun samu matsala ba. Abin da ya sa na kawo wannan magana, Cikin hirar da ake da shi ya hakaito cewa ai daga cikin dalilin da yasa aka yi wannan wai propaganda siyasa ce. To shi da nake so in yi maka tambaya, in ma propaganda siyasa ce, ta yaya gwamnatin jihar Kebbi za ta iya ƙaryata shi bisa ga wannan magana?
Kuma kakkamance muna cikin mulki na democrat, wato mulki na siyasa. Duk yadda gwamnati mai ci ta yi wani abu na ƙwarai, wani na can gehe yana suka cewa wannan abin ba na ƙwarai na ba ne. Misali ko matsalar tsaro.
In abin ya ci karo da ra'ayi ne.
Eh, misali ko matsalar tsaro da muke ciki, yadda wasu ke ta ririta ta ba ta kai can ba, yadda wasu ke son ta wuce haka nan, har yanzu ba ta kai can ba. So ko da a ce gwamnati ba ta yi wani shiri wanda ya zamanto yaran za su kammala karatu ba kamin kammala wa'adin wannan gwamnati mai ci, ina ganin abin da ake so ga gwamnati shine continuity.
Ci gaba ke.
Ci gaba. Wanda lokacin da mai girma gwamna ya zo shekara ta 2015, ya iska ma da yawa ayyukan da Sa'idu Nasamu ya fara wanda bai yi su ba. So sanin darajar waɗannan ayyuka, cewa shi mai girma gwamna ya san cewa waɗannan ayyukan ba wani Sa'idu na ba, na jama'ar jihar Kebbi.
Na al'umma ne.
Na al'umma ne. Saboda haka sai ya ce to bari shi yi su waɗannan ayyukan domin ci gaban jiha, ba wai ci gaban wanda ya
wanda mai barin gado ba.
Muna misali ga asibiti nan Karko, wanda ko da mai girma gwamna ya zo, asibiti kawai an gina, babu komai cikin ta, ba a yi furnishing ɗinta ba, ba a sa mata kayan aiki ba, ba dai take off ba a asibiti. Sai mai girma gwamna ya zo, duk abubuwan da take buƙata aka sa aka biyo, tana zama asibiti. So abin da ake cewa government continuity. Sannan cewa wai ba a yi wani isasshen shiri cewa yaran za su kammala wannan karatu ba, duk wani shaci faɗi ne. Saboda mun ji abin da shi professor na commissioner na education ke magana cewa duk abin da ake buƙata a tabbatar suwa ga karatun yaran an tabbatar suwa.
Wato dai yanzu abin da dai ake so yara su kwantar da hankalin su, su yi karatu.
Kawai shi muke buƙata. Kuma kowa ya ga yadda mai girma gwamna da kanshi, da kanshi ba aike ba, ya raka waɗannan yara tun daga Birnin Kebbi har zuwa Ambursa hilin jirgi, kuma ya tabbatar da sun tashi sun sauka lafiya.
To wani kira za ka yi ga su uwayen yara da kuma yaran da aka riga aka tura?
So kira zan yi da uwayen yara da su ci gaba da kira da kuma kula da yadda yaran su suke a can inda suke karatu. Sannan ina kira da su kuma ɗalibai waɗanda aka tura, su yi tunanin cewa ba su ɗaya na a 'yan asalin jihar Kebbi waɗanda ya kamata a tura ba. To wata dama ta same su wanda ake kira privilege. Wannan ce yana buƙatar ta bai same ta ba. So saboda haka su zan good ambassadors ga jihar Kebbi.
Su zama jakadu na gari.
Jakadu na gari domin su koyo waɗannan ayyukan na likitanci da injiniya su dawo jihar Kebbi. Muna da gibi wanda ake son a cika, don yana gwamnati ta yi tunanin tura su.
To masha Allah, muna godiya sosai. Ahmad Abakar Gari, zan karkato akalar tambaya ta zuwa gare ka. Duba da irin gwamnatin jihar Kebbi ta amshi kiran talakawa, musamman inda a kwanan nan take buɗaɗa mukamai na jagorancin jiha da kuma local government da kuma ward level, wato gunduma a Hausance. A daidai wannan gabar, me za ka iya cewa game da waɗannan buɗaɗawar da kake gani na gwamnati?
To alhali comrade, idan ban kace maka hanzari ba, duk abubuwan da zan ce dai sun bayyana. Tun tashin kafuwar jam'iyyar APC an yi ta kafa da tare da matasa, an ba su kujerun takara, an ba su political appointment na kwamishinoni, sannan an dai ba da dama da dama bakin gwargwado yadda ya kamata. Ka san abubuwan tsari gare su, kuma har yau ana kan ba da dama, ba ta ƙare ba.
To abin da nake so in ce a wannan gabar, mun samu wasu masu sukan lamirin gwamnati, musamman sukan lamirin gehen a PN mai girma gwamna, wato Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo. Suna ganin cewa ai ya tare musu wata dama, ko kuma duk wata dama ta taho bai bari su samu damar, ko kuma ya muhimmanta gehen yaran shi, ya fi ba su muhimmanci bisa ga gehen yaran Ibrahim Bagudu, inda suka hito da wani soke-soke da kuma nuna cin zarafi da cin mutunci akan wannan.
Menene gaskiya?
To kuma zan bayyana ma, ina jin ba su san mi an manufar PA ba. Personal assistant. Personal assistant, mataimakin mai girma gwamna ga harkar al'amuran da Yau da kullum.
yau da kullum.
To shi ab manuwar PA, wanda bai sani bai sani. Kujerar PA ba ta wasa ba ce. PA yana da dama ya zartar da abubuwa da dama in mai girma gwamna bai nan. Sannan PA kariyar mai gidan shi yake yi. Kariyar mai gidan shi yana kariyar muradun abin da ya ci mai girma gwamna ya ci mai girma PA.
Kare muradu ne ta yadda za a
Don haka ga wannan shaki faɗin mutane ne kawai suke yi na irin yadda yake tsayi yana goge aikin ofishinsa da Allah ya ba shi iko. Allah Ubangiji ya ƙara ba su ikon fake gaskiya.
To a yau muke samun labarin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta hidda wato supervisory councilors, wato kansiloli na gunduma, wanda yake wasu daga cikin masu haraka ta kafafen sadarwa, wato social media a turanci, sun hito sun yi sukan lamiri akan wannan, suna ganin ba a yi daidai ba, ko kuma gehen shi PA ya ɗaukar nauyi inda gehen Ibrahim Bagudu bai ɗauki nauyi ba. To kuma duba da cewa da Ibrahim Bagudu da PA an samu daidaito, an kuma samu haɗewa, an samu fahimtar juna, duba da cewa lokacin da ya gabata ba za a sha inuwa ɗaya tare da PA da kuma Ibrahim Bagudu ba, amma yanzu cikin nufi na Allah, Allah ya kaddari an samu daidaito, wannan barakar ta gushe, kuma suna zama su shawara su kawo ma al'umma ci gaba. To me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillahi, Allah shi adda kowa, shi adda komai. Da Allah ya kawo wannan maslaha, ka san akwai magana sahihiyarta aka ce as-sulhul khair, sulhu alheri na. Don hakan ga wanda duka gabe son sulhu, shedan na, mutum ma'ana wakilin shedan, satanic agent, wakilin shedan na. Don hakan ga masu ganin gehen PA ya hirin jaya da mukaman da aka bai, wannan shaki faɗin wasu ne kawai. Ai sun zauna wurin, kuma sun zauna nan, sun zauna nan, sun zan kamar kwaɗi, su tuma nan su faɗi nan, su tuma nan su faɗi nan.
To ka ce kwaɗi, ban gane ma'ana kada kwaɗi.
Ya ji, ina jin ya ji babu gidan da bai je ba na siyasa, ya tsugunna nan, ya tsugunna nan, ya tsugunna nan.
Wato kuma babu alƙibla.
Kuma babu inda ba a yi mai ba, ai hauwaɗe yawa wasu na cewa shi Ibrahim ya sani. To yau shi na tare da Ibrahim. Wanda yawa waɗe yana nan tare gidan Ibrahim, wanda Ibrahim bai sani ba yana nan. Ai Bature ya ce, "The double that you know is better than double that you don't know." To shi gara wanda ba a sani ba da shi da an sani.
Wato kana nufin yanzu baya tare da Ibrahim kenan?
Baya tare da Ibrahim sam sam. Ya ce lalura.
To gidan PA ya koma?
Bai tare da PA, ya ce PA ya wahala da shi, bai gane komi ba. Kuma ya taho wurin Ibrahim ɗan ƙanƙanin lokaci, Ibrahim ya mai goma ta arziki. To don hakan ga mu wannan don ya to yana shagube ne, ba a kyauta ba, ai bai tare da Ibrahim, bai tare da PA.
To wagga magana da yi, shin faɗa na yaka son ya sawo tsakani ko mina?
To ai su mutane ba jahilai ba ne. Shi in ya ta ya in giyar dawa ya ka sha, to burkutu kenan. To gara ya koma ma giyar kwalabe ta ma yi mai sauƙi, don wanga shagube na ya kai. Wanga shagube na shi kai bai da ma amfani.
To masu kallon mu da sauraro, mun koro hira ta musamman a cikin wannan dandali namu mai suna Dandalin Ina Mafita, amma sai dai lokaci ya muna halin nasa. A inda za mu ja labulen wannan shiri mu tattara mu tsaya a nan, za ku sake jin mu a daidai wannan lokaci. Za mu dasa birki a daidai wannan lokaci kuma muna yi muku godiya. To jama'a, duba da lokaci yana yin wana nuni, a Usman Shehu Amala, kana daƙiƙa 30, me za ka rufe da shi?
To, alhamdulillah, abin da zan rufe da shi shine ina ƙara kira ga jama'ar jihar Kebbi gabaki ɗaya da a ci gaba da bayar da goyon baya ga mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu da jam'iyyar APC. Insha Allahu rabbi, dukkan buƙatun da talakawa suke muradi za a biya musu a wannan gwamnati. Kuma sun ga alamu, musamman a cikin birnin Kebbi akwai shiyoyi waɗanda suke ta Daɗe suna neman hanyoyi wanda wasu wurare an gama, wasu wurare kuma ana kan yi. To alhamdulillah, kuma ga sha'ani na kantomomin ganin gundumomi da sauransu, za a ƙara samun ci gaba. A dai aji hankali kuma a ci gaba da bayar da goyon baya da haɗin kan jam'iyyar APC.
To masha Allah, muna godiya. A Malam Ahmad Abubakar Gari, daƙiƙa 30. Da me za ka rage?
Hawa yau dai ni ina ba da shawara da haƙuri, a sa haƙuri, haƙuri bai bar komi ba. Waɗanda ba su samu maye gurbin waɗansu ba na wasu kujeri da aka yi wannan, su ma insha Allahu nan ba da jimawa ba abin zai kai gare su. Ba wanda aka bari, lalurar cinciya maɗaurin ki ɗaya. Taron tsinciya ne, kuma za mu yi shara, za mu share komi da yadda Ubangiji. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ya ƙara wanzantar da zaman lafiya da tsaro da sauran ababen da ke tayar muna da hankali. Muna roƙon Allah ya kawo muna kwanciyar hankali ƙasarmu Najeriya.
To amin ya Allah. Jama'a duka-duka, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muka tattauna da zakakuran matasa masana harkar siyasa masu fashin baki. Ɗaya daga cikinsu shine Usman Amala, wanda aka fi sani da Usman Shehu. Akwai kuma Ahmad Abubakar Gari, wanda aka fi sani da Ruwan Abdullahi Gwandu. Sai kuma ni da na jagoranci wannan shiri, Yaya Abubakar, ke muku fatan wassalam.